Bidiyon yadda aka wato kori 'yan Kwankwasiyya kenan a filin Mahaha. Wannan dai ya biyo bayan wato alƙawarin da suka yi na cewa za su zo su gabatar da wato sallah wadda za su yi addu'a wato domin neman samun nasara a wato a ainihin shari'ar da za a yi a nan gaba. To amma sai dai daga bisani jami'ai sun tarwatsa su, inda aka kore su daga wannan fili. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa ta ƙara ƙamari, musamman ma a ɓangarorin biyu, inda ake ganin cewa 'yan Kwankwasiyya sun ƙara miƙewa tsaye, musamman ma duba da irin yadda abubuwan da ke faruwa, musamman ma a yanzu a Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin ƙalubalen da wato Kwankwasiyya take fuskanta. Tuni dai aka yanke hukunci wanda ake magana cewa Abba Kabir Yusuf wato shi ne ya yi rashin nasara a kotu, wanda hakan ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna shi ne halattaccen gwamna, musamman ma a jihar Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani, sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa, musamman ma a ɓangarorin guda biyu, abu ne mai babban mamaki, duba da yadda wato takaddamar tasu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai dai a nasu ɓangaren ana ganin cewa duk abubuwan da ke faruwa, musamman ma a ɓangarorin biyu, ana ganin cewa abu ne wanda wato ba lallai ba ne a ce lokaci guda ya ƙare, duba da irin yadda kowane ɓangare har yanzu yake wato rashin fahimtar juna take shiga a tsakaninsu. An dai ga yadda aka koro 'yan Kwankwasiyya, musamman ma a lokacin da suke ƙoƙarin wato zuwa yin sallah a filin Mahaha. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da wato aka toya waina a yau. Tuni dai ake ganin cewa akwai dambarwa da kuma tarin ƙalubale, musamman ma a ɓangaren 'yan Kwankwasiyya. Sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa za ta iya ƙarewa ne wato in bayan wato kotun ƙoli ta yanke hukunci. Sai dai jiya ne Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari na miƙa wato sabon appeal. Wannan dai sabon appeal wato wanda wato Abba Kabir Yusuf ya sake ɗaukaka ƙara wato a kotun ɗaukaka ƙara wato wadda take Abuja, wadda ake magana a kotun ƙoli. Wannan dai na ɗaya daga cikin dambarwar da ake kallo a yanzu. Sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa ba lallai ba ne a ce dan yanzu ta ƙare, duba da irin yadda ake ƙara samun tsamin dangantaka a ɓangarorin biyu, wato tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa ba a san ranar ƙarewarta ba, idan aka yi duba da irin yadda ƙalubale ke ƙara tsamari a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai ana ganin cewa 'yan Kwankwasiyya sun gabatar da wannan sallah ne kamar yadda suke magana domin yin addu'a da samun nasara. Wannan dai abubuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Kwankwasiyya suka miƙe. Tun bayan dai da wato lokacin da za a yi ƙara ta farko, tuni aka ga 'yan Kwankwasiyya haka zalika sun je sun yi wato addu'o'i har da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma daga bisani kuma abin da yake faruwa, sai dai kuma an ga wato Madugu uban tafiya, tun bayan da aka zartar da wannan hukunci har yanzu bai hito ya ce uffam ba. Sai dai Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, wanda ake takaddama a kan shi, tuni ya hito ya yi magana inda yake cewa za su ci gaba da yin appeal, domin kuwa dole ne za su sake ɗaukaka ƙara, domin hukuncin da aka yanke samsam wannan hukuncin bai masu ba, kamar yadda yake bayani. Sai dai Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wanda aka yi shari'a ta farko ya samu nasara, haka zalika kuma wannan shari'ar ma da aka yi ta biyu, wanda shi ne kuma ya sake samun nasara. Ana dai ganin dai wannan nasarori da Nasiru Yusuf Gawuna yake samu abu ne wanda ya kamata a ce wato abu ne wanda ya kamata a duba shi, duba da irin yadda wasu ke cewa da ma wato 'yan ɓangaren Kwankwasiyya ko kuma Abba Kabir Yusuf da ma haƙuri ya da abubuwan da ke faruwa, musamman ma a yanzu idan aka yi duba da irin yadda wato abubuwan ke ta sauya masa. Abubuwa ne da ke ƙara tabarbare ma jam'iyyar NNPP, wanda kuma har yanzu ba su samu wata nasara wadda suke ganin cewa ita ma nasara ce ba, tun bayan lokacin da aka ayyana su a matsayin su ne suka samu nasarar lashe zaɓe. Tuni dai ake ganin cewa ire-iren irin wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu, ma damar ba shiga aka yi a tsakiya ba, to lallai ba a san ranar da za ta ƙare wannan dambarwar ba, domin kuwa har yanzu wato takaddamar ƙara ƙamari take a tsakanin ɓangarorin biyu, wato ɓangarorin NNPP da jam'iyyar APC.
Tuni dai aka maida jam'iyyar PDP baya, domin kuwa yanzu a Kano ba ma a maganar jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ake magana ita ce kawai jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP. Su ne waɗanda ake kallo a yanzu kuma ake magana a kansu. Tuni dai ake ganin cewa wannan sallah da suka gabatar sallah ce wadda ake ganin cewa sun yi ta ne domin samun nasara wato a zaɓen da zai faru a gaba, wato a abin nan, wato a kotun ɗaukaka ƙara da abin da zai faru a gaba. Shi yasa ake ganin cewa lallai akwai sabon salo da za a ga wannan shari'ar ta ɓullo da shi. To
Jihar Kano ta zama ta mai ƙarfi, mu kuma mu da ƙarfi sai Allah. Domin duk ƙasar da ta zama kaga tana tararrabi wajen kwatar juyin mulki ko akasin haka, sai ta koma ta zama cewar ba doka. To Najeriya a layin da ake shirin a ɗora ta a yanzu, ƙasa ce wacce ake so a ɗora ta a matsayin ƙasa mara doka mai barazana da tashin hankali a Najeriya. Wannan dalilin ne ba mu tsoro, ya ba mu mamaki. Mu kuma ga ba mu da takobi, ba mu da bindiga, ba mu da nukiliya, sai Allah da manzo Allah, sai salati da istighfari da sallah, domin shi ya umarce mu yi. Muka zauna a cikin muke yi, ba mu da yadda za mu, domin dan an fi ƙarfin mu ne muka ke shiga can. Domin in ba a fi ƙarfin mu ba, za mu shiga can ɗin mu. To amma mun san in muka shiga can mun tare fitina, mu kuma wasan zaman lafiya. Don duk wanda ka gani da jan hula, ba alfahari zan yi maka ba, ko a Najeriya ko a Kano ko a wace local government ne, babu wanda ya fi son a zauna lafiya. Saboda son zaman lafiyar ɗan Kwankwasiya aka dake shi a 2019, aka dake shi a hawan Daushe, aka dake shi a kwanar Ɗangora, aka dake shi a gada ƙofar gadar Madobi, aka dake shi a masallacin Idi, aka dake shi ranar dawowar jagora.
In za a yi wa mutum bidiyo Ya zo nan da za a riƙa hasko tare da 'yan sanda sun hana shiga.
Kwankwasiya akan yayi fitina, amma saboda son zaman lafiya da yadda da cewar jagorin mu masu son zaman lafiya suka zauna lafiya, suka haifar suke. Amma ba mu da yadda za mu iya, ba mu da kuma ya za mu, saboda an riga an amma a ba muna kuma kira ga dukkanin 'yan uwa da abokai na gida da na waje su ci gaba da addu'a da roƙo da gaya wa Allah kokenmu. Allah, kada ka bari, ka ji ka gani, kana gani, ka fi mu sanin abin da yake zukatansu. Allah, duk masifar su, duk bala'in su, Allah ka kuma a yadda suke nuna sun fi ƙarfin mu. Mu mun san ba su fi ƙarfin mu ba, amma muna neman zaman lafiya ne, kuma muna cika umarnin Allah. Shi yasa muka hakura muka zauna lafiya, domin Allah ya fi son mutum mai haƙuri. Shi yasa muka zama masu haƙuri, domin ba zama musu soyayya a zuciyar al'umma da zukata da kuma yadda da Allah ya yarda da mu.
Suna ta ƙorafi ne akan cewa duk abubuwan da ake gabatarwa, musamman ma idan aka yi duba da irin wannan abubuwan, to akwai matsaloli mai tarin yawa. To sai dai kuma ana ganin cewa abubuwan da suka faru a yanzu, tuni aka tarwatsa wato mutanen da suka je za su yi sallan nan, musamman ma a filin Mahaha. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wasu daga ciki suke ganin cewa an masu rashin adalci, domin kuwa abubuwa da dama sun faru amma ba a ɗaukan matakan da ake ganin sun dace, sai dai kuma son zuciya da ake sa musu, musamman ma a cikin harkokinsu. Tuni dai wasu daga ciki suka nuna rashin jin daɗinsu akan abubuwan da aka yi musu. Wasu dai daga ciki na ɗaya daga cikin waɗanda suke kallon abubuwan da suka faru. Tuni dai wasu suka ranta ta kare akan lokacin da jami'ai suka fara harba barkonon tsohuwa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ganin cewa an yi masu rashin adalci, musamman ma lokacin da suka gabatar da addu'o'i a ce an kore su. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ganin cewa ba su ji daɗin shi ba. To amma sai dai kuma ana ganin cewa wani hakan bai rasa nasaba da rashin tsari da ba su gabatar ba. Shi yasa ma ake zargin ɗaya daga cikin wasu waɗanda ake ganin cewa masu hannu da shuni ne, inda ake cewa sun saka rigar jam'iyyar APC wanda ake ganin yana riƙe da madafun iko. Shi yasa wasu ma suka fara zargin shi da hakan. To amma sai dai ana ganin cewa inda an bi tsari akan abubuwan, to da hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba. Tuni dai ake ganin dai dambarwa na ƙara zafi, musamman ma a ɓangaren Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna, wato jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP. A kullum ana kallon abubuwan ƙara ƙamari yake, kamar dai yadda kuke gani a wannan bidiyo. Sai dai har yanzu babu wani wato bayani da ya fito tun daga ɓangarorin guda biyu tun bayan da irin waɗannan abubuwa suka faru. Sai dai ana ganin cewa wato salon siyasar Kano ka iya sauyawa a koda yaushe. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye a wannan tasha tamu mai albarka. Wannan tasha tamu za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku kuma za su burge ku.
A koda yaushe muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai ku riƙa yin share domin abokanku su samu irin bidiyoyin da muke gabatarwa a koda yaushe. Sai dai kuma kada ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna alamar liking, domin a koda yaushe za mu ci gaba da kawo muku ire-iren labarai waɗanda za su ƙayatar da ku, musamman abubuwan da ke faruwa a cikin labaran duniya da sauran abubuwa kuma waɗanda suke faruwa, musamman ma na cikin gida Najeriya da ma waje. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku idan Allah ya yarda a cikin wani sabon shirin namu idan mun kawo.